Ce ita mace ce budurwa, ta yi mafarkin suna da raguna dama a zahiri, to sai ta yi mafarkin kuma ragunan gidan nasu sun ƙoshi haka har cikinsu yana jan ƙasa. To idan har don ƙoshi ne, ba wai ta gansu a mafarkin ba su da lafiya ba ne, don kawai sun ƙoshi ne sai ya zama har cikinsu ya zama yana jan ƙasa, to akwai fatan insha Allahu rabbi wanda yake kiwon zai yi farin ciki, zai yi dariya lokacin sai da su. Ana nuna dabbobin a ci gaba da ba su kula yadda ya kamata, insha Allahu rabbi za su yi farashin da ba a yi zata ba, kuma za su yi kuɗi yadda ba a tsammani insha Allahu rabbi in an ba su kula yadda ya kamata. Amma da a ce da taga cikin nasu yana jan ƙasa, cikin ko ɗaya ya fashe ko ya huje, to ana musu gargaɗi da in ba su tsaya da kula da dabbobin ba za su iya yin asara a kansu. Haka wanda ya ga dabba ta mutu a mafarki, to yana nufin zai yi asara ne. Ko kaza kake kiwo kaga ta mutu, an gani, ko saniya ko akuya ko ma me kake kiwo, wanda abu mai rai ne kaga ya mutu, to ko da shi din bai mutu ba, to za dai ka yi asara a wani ɓangaren. Allah ya kiyaye. Allahu a'lam.